Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana Sidarians Pioneers, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai ɗimbin albarka. Allah nake roƙo ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiya za ta yi tasarrufi da shi. Waɗanda suke gida da asibiti ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da ita Allah ka ƙare mu da ita. Ya Allah ka zaunar da mu lafiya. Amin. Ya hayyu ya qayyum. A jeren gidan lecture na na rikicin kuɗi, ‘yan uwa, yau ina tafe da voice ɗina mai taken 13. ‘Yan uwa, ku yi haƙuri, kwana biyu kun ji ni shiru. Wallahi abubuwa suna ta ban mamaki ne kamar yadda abubuwa suke wakana a duniya. Kana zaton wuta a maƙera, sai aka ce sai ka hango ta a masaƙa inda ake saƙa. Kai ka san akwai nauyin jidali. Muna kallon abubuwan da suke faruwa a duniya na kan hare-haren da wannan ƙazamar ƙasar take yi ma bayan Allah, sai gashi kwatsam mun tsinci kanmu a ciki dumu-dumu. Dama in suka ce za su yi, suna yi. Ba su ce za su yi ba ma sun yi, balle sun furta, to Allah ya fi su. Da wata ƙasa ce wannan abin ya faru ba Najeriya ba, da yanzu suna cikin taraddadi da tashin fargaba na hankali. Amma da yake mun riƙe Allah, wallahi kowa harkan gaban shi yake yi. Kuma abin da nake so na isar muku da saƙo shine, ku talakawa kun yi bacci har da munshari. Manyan shuwagabannin ƙasashen nan, 'yan siyasan nan, kakka cire wai ko na arewa har na kudun, wallahi ba su zauna lafiya ba saboda an ɗiga ma zaɓen su guba ne. Ya kamata ku nuna musu ku 'ya'ya ne. Yanda suka nuna ba sa son ku, ku fito ku nuna ba kwa son su ranan da suke neman soyayyar ku. Yanda suka nuna ba za su bari ku yi bacci ba, kada ku bari su rantsa ranan da za su zo su nuna suna buƙatan zaɓen ku. Duk abin da mutum ya yi ku, ku wanke katin zaɓen ku, ku tsaya tsayin daka ku yi musu ruwan ƙuri'u da za ku janye su. Hakan shine mafitar ku. Duk faɗan da ya fi ka, da ya fi ƙarfinka, ko Bahaushe ce sai ka mai da shi wasa. Ku yi ta wasa da dariya da su, babu duka, ba zagi, babu baƙaƙen maganganu. Kamar yadda suke tunani sun bar ku cikin jahilci, ku wayar da kanku ku kwance cikin ilimi. Kamar yadda suka lalata makarantunku suka ƙi gyarawa saboda suna tunanin za su mai da ku awaki na zaɓe, ku zama dila, ku koma kuna shan ruwa da bindinku. Wannan shine zai ba ku mafita. Amma dama don cewa kun ƙyale, kun bari, to abin da ya ci doma ba zai bar awai ba. Ina yawan faɗa muku, su za su iya guduwa su bar ƙasan, za su bar ku, ku ina za ka je? Nan da ƙauyenku maybe ba za ka iya zuwa ba. Ba su ba 'ya'yansu, ba su ba matansu, wasu da yawa ma danginsu. Amma ku tsaya tsayin daka ku yi karatun ta natsu, ku yi shiru, ku ƙyale su. Duk ranan da ya ta je gidan ƙanwarta, to za ta sha magana, za ta sha magana. Ku ƙyale su, ku ƙyale su, ku ƙyale su. In aure bai kawo su ba, saki zai zo da su. Allah ka kare mu, ka kare mana imaninmu, ka zaunar da mu lafiya. Binciken tafiyar bayanan yana da matuƙar tsawo akan fashin baƙin abin da yake nema ya faru. Abubuwa guda biyu sun faru wanda maybe ku kun manta. Farko, jihar Sokoto ita ce daular Musulunci wanda Sheikh Usmanu ɗan Fodiyo lardin shi ne. Na biyu, akwai baiwar Allahn da ta yi ɓatanci ga Annabi Muhammadu. A ina abin ya faru? A Sokoto. Daga ina ake fara matsalar wannan Boko Haram ko issue na ISIS ko Lakurawa da ake tunanin ina ne headquarters su? Maiduguri. Amma me yasa aka fara da Sokoto? Misali, ya kamata ka tsaya karatu ne mai zaman kansa, shi yasa ban yi bayani kai tsaye ba sai da na nemi abubuwan da suka danganci haka. Na samu amsan wasu, wasu ina amfani da bincike in gane to menene yasa hakan ya faru. To kuma ku fara nazari saboda ku gane menene. Allah ya datar da mu. Na yi muku bayani akan 13 wanda yanzu zan ci gaba, amma ina so in sanar ma da mutane cewa Pi Network ɗin nan da kuke gani zai zama ma wasu mutane aiki, kuma ya fara zama. Dama don cewa ka ci bilis jiya, wallahi ba za ka ci bilis gobe ba. Dukkanin waɗanda suka ga sun yi KYC su san barka su gode ma Allah. Kun san dalili? Saboda AI ɗin da aka ɗora yanzu bayi da mutunci ko misƙala azzara. Za ka yi KYC ya faso biyar, wallahi tallahi zai ta rejecting ɗinka yana dawowa da kai. Ina mafita? Kun samu da sauƙi. Dukkanin mutanen da suka samu migration.
Ya kasance an tura musu cikin wallet ɗinsu, suna ganin Pi ɗin, yau Pi ɗin ya kasance gashi babu shi, maybe baya cikin wallet ɗinsu. Wasu scammers sun yi shigo musu, sun musu kutse, sun musu mummunan ɓanna. Aƙalla abin da ake tunani, Pi ɗin da aka sata a wallet ɗin mutane, in ka ji adadin shi sai ka fita da gudu. Kuma ba komai ake yi ba illa tura shi exchange. Har ta waɗanda suke criticizing ɗin cewa Pi Network core team ne suke kai shi exchange, sun tabbatar da cewa scammers ne suke kai Pi ɗin na exchange. Yanzu su suke rubutu a social media na Twitter suna neman menene mafitar haka. Ta ina core team za su iya gane dukkanin wasu abubuwa da suke faruwa? Kuna tunani core team ba su sani ba ne? Sun sani. Har illa wanda yake bin Pi zai iya tracing ɗin wallet ɗin wasu, to ina ga su Pi core team ɗin. Bayani na uku. Ana nan za a yi ƙoƙari at any given moment, za ka ga duk lokacin da za ka yi transfer na Pi sai ka ɗauki hoton fuskanka, ko sai ka sa hannunka, ko sai ka rubuta wasu passkey kamar asset password. Muna nan muna roƙon Allah Ta'ala ya tabbatar da haka, kuma cikin lokaci is an add security to waɗannan sace-sacen da ake mana wanda ya yi yawa. Abu na uku, mutane da yawa sun manta wani abu. Abin da kuka manta shine duk lokacin da aka fito muku da abu aka ce daga Pi Core Team ne, kuna shiga ruɗani. Kuma sai ya yi amfani da abin da ka fi so, sai a ce in baka yi ba za a goge account ɗinka. Na fito nake ce ma mutane har in Pi sun turo maka da kai adding Google Authenticator, to step 3 za ka ji direct akan wayanka. Amma waɗanda suka fito da wannan abin sai suka fito da link. Da yawan mutane sun shiga link ɗin nan sun sa passphrase ɗinsu, at the end of the day sun wayi gari an sace musu Pi Network. Ya kamata ku ci gaba da natsuwa 'yan uwa, ku daina shiga ruɗani. Da na ji abu irin wannan, ko da a ce ban da abin faɗa, zan yi ƙoƙari in ɗan yi update ko yaya ne saboda ya shiga ida kunnen mutane, saboda mu gudu tare mu tsira tare. Amma za ka samu waɗanda suke exaggeration ɗin abin sun fi wannan wanda ya kawo update ɗin. In ba ku kulle ba, ɓarawo ne, bala'in scammer ne. A Facebook suka gan shi ya yi rubutun, amma duk rubutun da ya a Facebook bai taɓa ɗaukan shi ya kai shi Twitter ba, saboda ya san akwai iyayen gidan shi a wajen wanda sai sun yi verify source of the information. Wallahi bai kai can ba. Amma haka mutanen mu aka suka ɗauko abu daga Facebook kuma suka dinga yayata shi a cikin jama'a, wanda wannan abin kuskure ne. Yau adadin mutanen da kuka sa suka rasa wannan Pi ɗinsu through wannan abin, wallahi tallahi suna da yawa. Ya kamata ku natsu a game da Pi. Ni iya abin da zan ci gaba da faɗa muku kenan. Sannan abu na biyar, akwai wasu mutane da suka fitar da wani group. Source ɗin group ɗin ban sani ba gaskiya, amma suna nunar ma da mutane cewa irin legit pioneers group. Sharaɗin shiga group ɗin sai ka yi screenshotting ko sai ka yi bidiyo na wallet ɗinka ka tura musu, sannan a approving ɗinka a group ɗin. Sharaɗi. To duk ranar da aka sa tsintsiya aka share ku, za ku fahimci abin da na taɓa faɗa muku baya. Na taɓa faɗa muku cewa ba ku ga scammers ba, ba abin da muka gani. Scammers ɗin da za su bayyana sun haifi waɗancan a ƙwarewa da ilimi. A wannan lokacin na ce muku in fa ya tashi bayyana, duk social media ɗin da ka shiga sai ka ga ana maganan shi. Na san wasu da cikin a cikin ku waɗanda suke bibiya na za su taɓa ji na yi irin wannan magana. Yau ga wannan abin ya dawo. Abu na shida, za ku samu cewa kawai za ka iya ganin an turo maka Pi a wallet ɗinka kamar yadda ka sani za ka yi P2P a ce kai confirming payment ɗin. To haka Pi za a yi, an fitar da integration ɗin da nan gaba kaɗan za a ce za ka yi confirming payment ɗin. Scammers suna nan sun yi integrating ɗinku. Za su iya turo muku da Pi maybe 0.3 ko 3 ko kaza wani abu. Da ka yi accepting payment ɗin, kai ne za ka kasance an maka fafalolo in ba kai hankali ba. So ko da ɗan uwanka ne zai tura ma Pi ka ga irin wannan abin, sai ka natsu sosai kafin ka aikata abin da za ka aiwatar. Amma lokaci zai zo da mutane za su ga wannan bayanin da na yi musu. Amma abin da nake so mutane su yi, don Allah ku kiyaye. Ku yi ƙoƙari ku fahimci cewa kun ɗauko tsawon lokaci da ya kai ku shekara 7. So ba kwana 7 ba ne. Yana da kyau ku fahimci cewa kun yi aiki tuƙuru kuma you contributed to the network. Wanda definitely there are so many things you need to know as a human. Kar ka yadda abin da ka sha wahala a kan shi, ka yi mishi riƙon sakainar kashi. Abin da ya kamata ka yi, ka samu ka yi mishi ɗaurin butan makafi, yanda ko rintsi ba za ta faɗi ba. Kuma ka haɗa da addu'a don shi ne na farko.
Ba mu da dabara ko wayo, Ubangiji Ta'ala shi ne zai mana, kuma muna roƙon Allah ya mana. 13. Abin da ya sa na ɗauko wannan voice ɗin 13, number ce wanda take da matuƙar mahimmanci. Number ce wanda take da matuƙar mahimmanci. Na sha faɗa muku the matrix number 13, the magic number 13. Dan sai ne muku wani bayani akan 13 bloodline. 13 bloodline in the sense that zaka kalli irin abubuwan da suke wakana. Sai na fitar muku da wasu family guda uku waɗanda suka fara da R. Sai na ce muku akwai Rothschild family, akwai Romanov family, ko? Me wanne ne ɗayan ma, wane family ne? Kai, su ma America suke fa. Na manta sunan ɗayan, su ma da R ya fara. In ban manta ba, ina ga na taɓa yin voice haka. Sai nake faɗa muku a cikin kamfanoninsu da suka fitar, za ka samu akwai irin su Romanov yana Russia, Rothschild ba Ingili, ba Yahudan can, then waɗanda suke America, kai, ga sunansu na, ya Allah, ya shige ma. So abinda mutane za su kalla, they are 13 bloodline. Wallahi sun san junansu, sun san danginsu. Sai suka kira kansu da mene? 13 bloodline. Layin is a chain da yake bibiyar su. Shugaban ƙasa, sarki, waye, duk sun san kansu. You understand? Dan me yasa na ɗauko 13? A cikin 13 za ka fahimci abubuwan da suka faru a duniya, don ka gane cewa suna ɗaura shi akan lissafi ne from the ancient Gregorian calendar, wanda da 13 month ne. Due to yanayin taxation da suke karɓa a duniya kafin a waye, sai suka mai da shi 31st, 30, sai aka rarrage, sai ya koma maka 12 month, sai baka 37 ta 360 days of a year. So da suka zo suka kalli waɗannan abubuwan, yanzu suna so su dawo da wannan 13 months ɗin. To amma in suka dawo da 13 months, kai a tunaninka kana tunanin za su ƙara ya kasance ba 360 days ba ne? A'a, yana nan a 360 days ɗin shi. So me za su yi? Zai kasance za su koma da 27, 28, 29, 28, 29, 27. Just like the lunar year ɗin da kake gani. Me yasa za su mai da shi 13? Saboda they are changing the world from decade to decade. Za ka kalli abin kaman wasa. Amma me yasa suke amfani da 13 ɗin nan ya kasance magic number ne? Tana kan M ne. Tana kan mene? M. A ABCD, kamar yadda na faɗa maka, ka ce A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, 14, 13. You understand? 13. So tana ƙarƙashin M ne, shi yasa take ba da magic mene? Number, su ce mata matrix number. So 13 number to them is very important from the ancient theology. Ta yaya? Akwai abubuwan da suke representing 13. Akwai halittun Allah wanda suke ɗaukan a haka. In ka koma za ka kalli cewa in Islamic, ga malaman Larabci masana, number 13 ko a nan za ka ga tana da matuƙar muhimmanci sosai. Da na ji wani malami yana fashin baƙi akan haka, sai ya ƙara buɗe min ƙwaƙwalwa. To amma abin da za ka kalla, to kuma me yasa suke amfani da wannan 13 ɗin? So in ka kalla shield, tortoise shell, shield kaman abin da ya kasance ina irin, let me give you example, kaman garkuwa, ka gane? Abin tare yaƙi ana ce mai shield. Akwai rigar da ake sawa ta silke ta yaƙi, ita ma ana ce mata shield. To akwai tortoise shell, wannan gadon bayan kunkurun da kake gani kaman ƙoƙo haka, so ana ce mai tortoise shell. So wannan tortoise shell ɗin, in ka duba bayan kunkuru za ka ga yana da gida-gida. So wannan gida-gidan in ka ƙirga za ka ga guda 13 ne. 13 gida-gidan, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, a bayan kunkuru za ka same shi guda 13 ne. So yana da matuƙar fa'idar da suke kallon irin wannan abin, sai aka ce 13 number is a sacred number. Sacred what? Number. Yanzu in ka kalla time, maybe za ka iya, akwai waɗanda ba su iya UTC ba ko? Ina gani ko? Yes. Ko GM ne? In ka kalli agogo zai baka ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, goma, sha ɗaya, sha biyu. A nan zai tsaya, sai a ƙara ce maka ɗaya. Ka gane? So akwai agogon da bai ce maka ɗaya. In ya zo 12 sai ya ce maka 13, 14 ƙarfe 2, 15 ƙarfe 3, 16 ƙarfe 4, 17 ƙarfe 5, 18 ƙarfe 6, 19 ƙarfe 7, 20 ƙarfe 8, da ɗaya ƙarfe 9, da biyu ƙarfe 10, 23 ƙarfe nawa? 11, 24 12. You understand? So in ka koma baya sai mu hau kan Pi, sai mu ɗauke shi, sai mu ɗora shi a kan to ya aka yi mutanen nan suka yi amfani da wani ilimin da yake kallon mu, mu kuma ba ma kallon abin. Da suka ɗauki Pi sai suka ɗora shi a kan code, farkon shi, ƙirgan shi duka in ka kalla code ne. Can in ka tashi za ka kalli Pi a matsayin shekaran da ya fito 2000 and mene 19, 2000 and mene 19. Da ya tashi sai ya fito a formulan shi da yake ɗauka. Da muka ɗauki GCV muka ce za mu yi lissafi da shi, sai mutane suka dinga yi mana dariya. Waɗanda suke lissafi akan GCV aka dinga yi musu dariya, har mu da muke goyon bayan GCV muka dinga shan dariya, har yanzu ma muna kai. You understand? Za a kai mu Dawanau. Mu tun da baƙaƙe ne ba ma a ce mana fararen mahaukata, sai dai a ce baƙaƙen mahaukata tun da mu baƙaƙe. Allah nawa. So wannan humanity ɗan adam ne, ka gane, ɗan adamtaka ne. He never accept anything new in his life. And there is nothing good in life come easy. Duk abin da ya zo sabo, you need to work hard for you to strive it. Dole ne. So dan ka ga mutum baya so, ba fushi za ka yi da shi ba. That's how life is to be. Ana shan wahala sosai kafin mutane su yi adopting abubuwa mabambanta. You understand? So it's not that too easy. Duk abin da ka kawo kana so ka ilmantar da mutane a kan shi a rayuwa, sai ka samu ƙalubale da challenges. But ba shi zai sa ka yi faɗa da su ba ko ka yi fushi da su. No, ba su sani ba ne. Maybe they are not on the verge of learning. Ka gane? So that's how life is to be. You understand? Wannan ɗabi'a na koyo ta ne a wajen gwani na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato bawan Allah nan duk duniya ba mai haƙurin shi, kuma babu mai ilimin shi, babu mai kamala irin tasa, babu mai dattako irin tasa, babu dukkanin wani abu da ka sani babu. In kana neman ƙurewar hankali ka je wajen gwani na Annabi Muhammad, an gama. Da lafuza na isar da saƙon wa'azi, da magana masu taushi, da tausayi, amma haka yayi ta fama da mutane. Duk da ya zo da haske, kuma da yawansu sun san haske ya zo da shi saboda littafin da suke karantawa na annabawa ya zo da sunan shi, ya tabbatar musu da zai zo. Amma sai ka juya baya saboda bai zo a cikinsu ba. To amma haka aka yi ta ɗauki ba daɗi, yi yake, har hijira ya yi, kuma ya zo da haske. So balle mu da muke wani abu na duniya, ka gane it's not easy, brother. In kana tunanin wai ka ba kai komai ba, you didn't do anything, ba abin da ka yi. So kana ilmantar da mutane, dole sai ka fi su haƙuri, dole sai ka fi su hange, dole sai ka fi su taushin magana, dole sai ka fi su, sai ka fi su, sai ka fi su. You understand? So da fatan Allah ya mana. So me yasa suka ɗauki wannan number? Na farko, Pi ya fito a 2019, a wane wata aka fara ɗaukar shi as a mining issue? Sai aka ɗauke shi a watan uku. Me zai ɗauke ka? Watar yana fitar da kalmar M a farko, March. In ka koma baya ka ɗauki matrix number zai baka mene? 13, matrix magic number, March. In ka dawo baya za ka ga ya baka 14 of mene? March. To mu koma can gefen mu ƙara lissafawa. In ka ɗauki formula na Pi Network wanda yake tafiya zai baka Pi yana standing at 314, haka ne? To kaga 3 watan uku, 1 4 14. Kun gane? Kun gane inda abin yayi suka gwara kan mutane? An fara mining ɗin shi a watan uku, 14 ga watan mene? Uku. Wannan M ɗin tana ɗaukar magic number na 13 ɗin nan da na gaya muku. In ka ƙirga ABCD, ka ɗauki takarda ka rubuta ABCD to Z, sai a kan takardar sai ka rubuta A1, B2, C3, har ka je kan 13 za ka ga yana kan M ne, magic matrix. So da Pi ya zo sai ya fito a March. In ka koma kan can zai baka magic number na mene? Na 13. In ka dawo kan nan gefen kuma sai baka mene? 14. A 14 ɗin zai ɗauko ka daga can of March. To in ka koma kan formulan Pi da me yake farawa? 314, 314.
So wannan abin sun fito ko ba su fito ba? Sun fita. You understand? So lissafin ya taho. To 13 suna ɗaukanta da muhimmanci, ɗan uwa. Yana da kyau for you to understand the contents and the content of it in order to view the knowledge yourself. So za ka ƙara iya komawa ka duba wanda Ubangiji Ta'ala zai buɗe mana ƙwaƙwalenmu mu ƙara fahimta. So akwai abubuwan da muke kallon su, su ne suke kallon mu. A 1998 an yi wani game, game ɗin da aka yi, in ka kalle shi za ka ga abin yana baka mamaki. A cikin game ɗin akwai su lalla da ake bugawa ko kaman a jikin Mario ko wani abu. Akwai tambarin Bitcoin a kai, V. So da yawa abin da nake so na nunar ma mutane, waɗannan mutanen suna fitar muku da abu a fim ko a game, kuma at the end of the day abin ya zo ya revealing. So za ka ɗauki abin kamar al'ajabi ko kuma tabbataccen abu. So you never play with the opportunity, you always try to grasp it. Saboda they send different information a film, a game. Amma mutanen mu za su gani su ce kaman ƙarya ne. Bari mu tuna muku da wani abu da ya taɓa faruwa a fim kuma ya faru a live. Akwai Charlie Kirk wanda aka kashe shi a America lokacin da ake wani taro, wanda wani sniper ya harbe shi. Wannan abin ya taɓa faruwa, fim ɗin shi aka yi a 1998. Kuma a 1998 ɗin da aka yi fim ɗin, yau shekara 27. Ba wai maganan prophecy ba ne ko wani abu da aka rubuta, you understand, ba kuma a mafarki ba ne. Amma an yi fim ɗin ne, mafi yawancin mutane sun manta. Nicolas Cage star in the film, shi ne aka kira shi in Snake Eyes. Wani political thriller ne. Bari dai in karanta muku labarin ma da Turanci, ina fassara muku. The Charlie Kirk tragedy already happened. Ya riga ya faru 27 years ago. Shekara 27 da ya wuce, not in a prophecy, ba wai akan wai tunanin wani ilimi ba ne wanda za a ce kaza zai faru gobe, a'a, ba prophetical abu ba ne. Not in a dream, bai kasance a mafarki ba. But in Hollywood film, akan fim ɗin da aka yi a Hollywood, most people forgot it. Mafi yawancin mutane sun manta. Ko sun kalla ba su yi tunanin wani abu haka zai iya faruwa ba. In 1998, Nicolas Cage star in Snake's Eye. A 1998 akwai wani ana ce mai Nicolas Cage ya starring a Snake Eye, sunan fim ɗin kenan, political thriller about a man named Charlie Kirkland. Can gurin sai aka cire land ɗin, sai ya kasance Charlie Kirk. You understand? Wannan shi kuma political thriller ne, a man da yake irin bayani, sunan shi Charlie Kirkland. You understand? Trailer about a man named Charlie Kirkland, he is shot by a sniper. Sai kasance wani sniper ya harbe shi a fim ɗin in the neck, a wuya. During a public event, a inda mutane suka taru ana gudanar da abubuwa. The same way Charlie Kirk was. Kamar yadda kuka an harbi wannan Charlie Kirk ɗin a wuya, shi ma mai ya harbe shi? Sniper. And then it gets even stranger, sai abin ya kasance kaman baƙo. The event in the film, akan film ɗin abin ya faru. You understand? Takes place on September 10, kuma abin ya faru ne a 10 ga watan September. On a boxing match headline for a fighter called Taylor the Executioner. A fim ɗin abin ya faru ne akan wani faɗa da ake na boxing by headline by a fighter ana kiran shi da suna Taylor the Executioner. Sound familiar? Sai abin ya zama kaman kai, kaman da gaske fa. Because in real life, the accused name Taylor Robinson. In real life, abin da ya zo ya faru da Charlie Kirk, sannan bayanin da ya zo ya auku, wanda ya kashe Charlie Kirk da gaske, sunan shi da ake zargi Tyler Robinson. Can a fim ɗin sunan shi Taylor the Executioner. A nan kuma wanda ya zo ya kashe shi Tyler Robinson. A mid-scenes ɗin, a tsakiya fim ɗin. A voice asks about his lucky number. Sai wani yake tambaya akan lucky number shi Charlie Kirkland ɗin. Sai on screen, someone hold up massive seven. Sai wani ya ɗaga namba bakwai. And just a week ago, bayan abin ya faru na wannan kisan da aka yi, sai Elon Musk ya fitar da sanarwa dukkan wani airspace ɗin shi da zai yi launching a 2026 zai ɗauki namba ta 77, sai ƙara bakwai akan abin da ya faru da Charlie Kirkland a fim ɗin can. A nan sai ya ƙara bakwai, sai kasance 77, bayan a fim ɗin number 7, a nan sai ya ƙara 77 in honor of Kirk.
Akan honoring ɗin mutuwar da aka kashe wannan Charlie Kirk ɗin a America. Then comes the blimp, a massive eye in the sky, sai kasance ga massive eye a duniya suna ka watching everything unfold, abubuwan da suka kasance a bayyane. Just like the film title Snake's Eye, kamar yadda ya kasance sunan fim ɗin Snake Eye. And would you know it? And you will not know it, sai kasancewa kasance 2025 is the year of the snake. Wannan shekarar na 25, shekarar da suke kiranta na maciji. The dangling for the movie said, akan abubuwan da ya ɗan faru a cikin movie ɗin, ya ce, "Believe everything except your eyes." Ka yarda da komai amma kar ka yarda da idonka. It was filmed inside the Trump Hotel, Atlantic City. An yi fim ɗin a cikin hotel ɗin Trump ne da ake kiran shi Atlantic City. So I will ask you, zan tambaye ka, how many coincidence? Abubuwa nawa ne ka sani wanda suka ke zama maka kamar abin al'ajabi before it stop being coincidence? Kafin kuma abin ya zo ya tabbata. Maybe we are just watching. Wataƙila kawai muna kallo ne ko? Haka ne? The stimulations, abubuwan da suke faruwa, maybe is watching us. So da yawan abubuwan da muke kallo mu ne suke kallo. Abin da ya sa na faɗa muku wannan saboda ka gane suna yi muku fina-finai, suna nunar muku da abin kamar ƙarya ne. Za a fito muku da abu a ta ce muku AI ne. Sun fito da AI ne saboda creating content da wasu abubuwa, su fito da real video kuma a tambaya ce da Allah rabu da su, AI ne, ya za a yi haka ya faru? Kuma mutanen mu su ce AI ne, AI ne, AI ne. So sun yi fim jiya, sun yi maka cartoon, kuma abubuwan da suka faru a cartoon sun faru a live. Abubuwan da suka faru a game sun faru a live. Abubuwan da suka faru a film sun faru a live. So they are programming everything plan by plan. My brother, mu ne a Afirka muke zama redundant because yanzu in ka kalli gefen harkan duniya inda ta dosa akan matsalan tattalin arziki, akwai abubuwan da na daɗe na faɗa ma mutane. Last voice ɗina da na yi, ina ga na manta taken voice ɗin, na ce ba wani ƙasa a duniya da take da kuɗi. Babu. Everybody is fighting for his own economy. And we are here, we Africans dying. We cannot even unite ourselves and stand firmly as a Pan-Africanist. We fail to do so. Waɗanda suka fito suka nuna za su yi wannan abin, sai da aka bi su kamar wasa aka dinga musu kisan mummuƙe. Aka yi musu kisan gwani. So this is how things used to be. So ‘yan uwa Sudanians pioneers, yana da kyau mu natsu mu fahimci irin waɗannan abubuwan ta yadda za mu iya gyarawa. Da fatan Allah ya mana, Allah kuma muke roƙo ya datar da mu. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu a ladan. Wanda muka yi kuskure muna roƙon Allah ta'ala ya mana afuwa ya mana gafara. Ina mai farin ina so in sanar da ‘yan uwa cewa Sadiq Smart Digital Academy ya sauka, baya kan Sidra Stack. An samu wani da ya ƙara yin forgery, ya yi copyright ɗin Sadigma kuma ya ɗora shi akan Sidra Stack. So za mu ci gaba da bibiya, za mu ci gaba da bincike, kuma za mu ɗauki mataki. Sannan don Allah duk inda kuka gani ku taya ni rubuta cewa ba na mai rikicin kuɗi ba ne. Saboda kada wasu su sa Sidra su yi tunanin a kan Sadiq masu kasa Sidransu. Wallahi ba ni ba ne. Wallahi an yi biyu kenan wanda hakan ba adalci ba ne. Me yasa duk abin da yake fitowa daga gare mu muke fara samun failure akan abin? Kai creating idea ka. Wallahi za ka iya, ba sai ka yi copyright akan wani ba. Baka san irin albarkan da Allah zai ma kai kanka in ka fitar da shi da zuciya ɗaya ba. Amma za mu ci gaba da bi, za mu ɗauki mataki ga dukkanin hanyar da ya dace wanda ba za mu sha saɓa ma shari'a ba in sha Allahu. Da fatan Allah ya mana, Allah kuma ya datar da mu. Amin ya hayyu ya qayyum. Ɗan uwanku ne a ko da yaushe, naku a kullum Abubakar Sadiq.